Mayakan Boko Haram da ISWAP sun kai jerin hare-hare a wasu unguwannin bayan birnin Maiduguri, tare kuma da kai farmaki kan wasu sansanonin sojoji a garuruwan Baga da Buratai da Dambuwa, lamarin da ya jefa al'umma cikin tashin hankali. Bayanai daga mazauna yankin sun ce da misalin tsakar dare ne al'ummar unguwannin Dala Bulamari da Ajilari Cross suka fara jin ƙarar harbe-harbe da fashewar abubuwa da ake zargin bama-bamai ne, a lokacin da wasu ke shirin fita gudanar da sallar tahajjud, lamarin da ya sanya mutane da dama suka tsere daga gidajensu domin neman mafaka, yayin da fargaba da ruɗani suka mamaye yankin. Sai dai mazauna yankin sun bayyana cewa sojojin Najeriya tare da taimakon jiragen yaƙi na sama sun kai ɗauki cikin gaggawa, inda suka fatattaki mayaƙan daga wasu sassa da suka yi ƙoƙarin kai hari.
Sunana Aisha Muhammad Ali, ni ina ɗaya daga cikin mazauna anguwar da a Boko Haram suka fito. Mu dai da misalin ƙarfe 12 muka fara jin hare-hare da kuma a bindiga irin hakan nan ana yi. To sai da muka tashi muka rasa. Da farko muka ce ko irin time na sallah yayi, saboda idan time na sallah yayi sojoji suna irin dan harbi ɗaya biyu hakan nan. To sai muka kwantar da hankali muka ce ko dai sojojin ne suka fara, sai muka ji harbin yayi yawa sosai, sai aka fara gudu, aka fara kiran mawaya, aka ce fa to gashi nan Boko Haram sun shigo. So muka fita dai waje, mutane wasu daga ciki sun fara fitowa suna gudu, matasan anguwa ma sun fito sosai. Gaskiya kowa zuciyan shi ya tashi, hankali gaba ɗaya duk ya tashi time ɗin. Mu ma dai muka fita, maƙotanmu gaba ɗaya duk sun fita, wasu sun ɗan je maƙotan anguwa hakan nan wanda abun yana da ɗan nisa da shi. So haka mu ma muka samu dai muka fita, mun je mun kwana dai a wani anguwa, da safe sai muka dawo. Gaskiya lamarin ya tsinka mana zuciya sosai, duk da ma dai ba wani bakon lamari ba ne, mu 'yan Borno mun saba da haka, amma gaskiya wannan karon na jiyan nan da ke kwana biyu an ɗan samu zaman lafiya sosai, amma na jiyan nan gaskiya ya tsinka wa kowa zuciya saboda babu zato babu tsammani, kuma mutane sun tsorata sosai saboda abubuwan da muka ji yana faruwa daga wasu ƙananan hukumomi da ke Borno. So mun yi tunanin gaskiya mu ma irin haka zai faru da mu, kuma daga baya alhamdulillah an samu an dakatar da su. A jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai, ba su samu sun illatar da jama'a a cikin al'umma ba dai. Haka dai aka samu aka tsare mu har muka samu muka fita, kuma alhamdulillah ba a samu irin kisan rayuka sosai na mutane ba.
Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna cewa an kai wasu hare-hare makamantan haka a sansanonin soji a garuruwan Buratai da Dambuwa da kuma Baga, inda aka ce an yi musayar wuta sosai a tsakanin mayaƙan da kuma sojoji. Wasu majiyoyi sun ce sojojin sun sami nasarar daƙile hare-haren bayan artabu mai zafi da mayaƙan. Zuwa yanzu dai babu cikakken bayani ko an sami asarar rayuka ko kuma jikkata a sakamakon hare-haren. Sai dai jami'an tsaro sun ƙara tsaurara matakan tsaro a Maiduguri da kewaye domin tabbatar da tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Hare-haren dai na zuwa ne a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile ayyukan mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankunan arewa maso gabashin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.